Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryen.
Mu tai gida mu laɓe. Mu koma can jihar Katsina. Katsinawa sai a ƙara shiri kuma Daura wa a dage ƙafa.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Gani Ya Faɗi. Shirin da sashen sadarwa na Bakan na rediyo da talabijin yake ɗaukar nauyin kawo muku a kowane sati domin tattaunawa da jami'an gwamnati da suke da aka samu a fannin sadarwa. Cikin wannan sati, cikin ikon Ubangiji, mun samu baƙuncin mai ba gwamna shawara ta fuskar ma'aikatar da fuskar aiki da kuma inganta aiki, wato Alhaji Aminu Lawal Daurawa. Kuma insha Allah za mu tattauna da shi menene irin nauyin da ya rataya a wannan ofishi. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji wani irin ayyuka ne suka rataya a wannan ofishi.
Alhamdulillahi, muna bakin ƙoƙarinmu a ganin abu ne wanda ya shafi ayyukanmu dama. Za ka iya lura da yadda maganar al'amari na ƙarin albashi ya zo da kuma irin yadda Allah cikin ikon shi ita gwamnati ta nuna kyakkyawan niyya na ta ga ta yi wannan abu ga su ma'aikatan jihar Katsina domin samun ƙaruwar ingantuwa ta aiki a jihar Katsina da kuma kyautata ma al'amuransu na yau da kullum, wanda kuma in ka diba da implementation ɗin da aka yi ya ƙara jaddada ƙarfin aljihun ma'aikata, ya ba da dama na ci gaba ga kasuwanci na jihar Katsina. Wannan abu ne babba, abu ne wanda za mu yi mai girma gwamna godiya, ganin yadda ko a yanzu maganar da ake yi, duk da shi ya shigo cikin na farkon wanda suka ba da goyon baya ga yin wannan ƙari ga su ma'aikata. Za ka fahimci akwai jihohi da yawa wanda har yanzu ba su yi wannan abu ba. Da wannan muke kira ga su ma'aikata su ƙara ƙoƙari dangane da ingantuwa aikinsu domin al'ummar jihar Katsina su ci gaba da amfana.
To, ranka za mu so mu ji waɗanne irin ƙoƙari, wani irin ƙoƙari ne wannan ofishi yake yi domin ganin cewa ma'aikata sun inganta aikinsu, domin idan ka shiga wasu ma'aikatan za ka ga mafi akasarin ma'aikata ko dai ba su san aikinsu ba ko kuma ba sa inganta aikin yadda ya kamata. Ko akwai wani ƙoƙari da wannan ofishi yake akan haka?
Eh to, kamar yadda ka faɗi, mu a ɓangaren gwamnati mun sauke nauyin da ya rataye kanmu. Kuma kamar yadda muka tattauna da su ƙungiyoyi na ƙwadago da suka zo a courtesy visit wurina, ziyarar ban girma za a ce kenan. Mun tattauna da su ƙwarai kan wannan magana ta in an baka kai ma ka nuna ka gode. Wanda suka tabbatar man da cewa yana cikin abubuwan da suke yi ko suke ƙoƙarin yi dangane da zagayawa su tabbatar mutane na zuwa aiki cikin lokacin da ya dace kuma su tashi a lokacin da ya dace. Na ba su shawara na ce to ya kamata har hukunci su hiddo ga wanda ya karya wata doka. Because su ɗin nan su ne za su zo in mutum ya samu matsala su ne su bi mashi hakkin shi. To shi ma kuma ya kamata a ce akwai hukunci da aka tanada inda shi kuma ya yi akasin abin da ya dace ya yi, ya zama ƙungiyoyin suna da hanyoyi na hukunta mai irin wannan domin ya zama darasi ga waɗanda suke ƙoƙarin su irin abubuwan da shi wanda aka hukunta ɗin ya yi. In an yi haka shine zai tabbatar mu da ingantuwar aiki a Katsina, wanda dukkanin ƙungiyoyin da suka zo mu wannan ziyara sun tabbatar mana da ƙoƙarin su na yin wannan. A ɓangaren mu kuma muna hito da hanyoyi kamar yadda mai girma gwamna ya ba mu goyon baya na hitowa da workshops haka domin a ƙara inganta al'amura na su aiki na shi aiki ɗin. Mutane su san menene ya dace su yi domin in aikin ya inganta kuma al'umma su amfana.
Kafin ka riƙe wannan kujera, kuma a ga duka alamu kai ne na farko da riƙe ita wannan kujera a jihar Katsina. Kafin ka riƙe ta, ka riƙe ƙungiyar ƙwadago a nan jihar Katsina, kuma kai kwamaran ne, kowa ya san irin gwagwarmayar da kai. Kuma wannan magana ta ƙungiyar ƙwadago Ƙungiya ce ta ƙwato ma ma'aikaci haƙƙin shi, kuma kowa ya san irin ƙoƙarin da kai. Da ka tsinci kanka a wannan ofishin, ya kai?
To alhamdulillah, da na samu kaina a wannan ofis sai na ga wani wuri ne aka ƙara samu wanda kuma za a ƙara ba da wata gudunmuwa. Idan da ana ganin a ɓangaren da yake ɓangare ne na zanna a ita rikici. Alhamdulillah, ko a wancan lokacin duk abubuwan da za mu yi da su za ga abubuwa ne wanda suke na gaskiya, wanda in an yi su zai taimaka masu ma'aikata kuma zai taimaka ma ita kanta gwamnati. Domin ba a samun ci gaba sai an samu zaman lafiya. Alhamdulillah, shigowa ta yanzu kamar wani abu ne na ci gaba da na bai. Za ka iya lura da yadda aka zo da maganar sabon tsarin albashi. Idan ka dibe da Katsina aka zo cikin iko na Ubangiji aka samu tattaunawa da ƙungiyar ƙwadago ba tare da an ce wani yajin aiki ba, ba tare da an yi wani matsanancin bincike kamar yadda da aka yi ba, wanda a ƙarshe za ka tadda ma'aikata za su wahala, za a ɗauki kwanaki ko watanni ana ta yi. Allah cikin ikon shi mai girma gwamna duk mun yi wannan bayani da shi kuma ya fahimci hanyoyi da za a bi a sauƙaƙa masu ma'aikata a yi wannan abu ba tare da an samu wata matsala ba. Alhamdulillah, karo na farko aka yi wannan, wanda kuma in Allah cikin ikon Allah za mu ci gaba da ba da shawarwari yadda ya dace domin a ƙara samun ci gaba da ingantuwar aiki da kuma ƙara danƙon zumunci tsakanin ita ƙungiyar ƙwadago ɗin da kuma ita kanta gwamnati. Domin an kawo mu ne don a guji samun hatsaniya da menene, wanda alhamdulillahi mun yi amfani da damar da muka samu ta experience na da, mun kawo abubuwa wanda ma'aikata za su amfana cikin sauƙi ba tare da an samu wata wahala ba.
To a lokacin da kuke ƙoƙarin ganin cewa abin da su ma'aikata za su amfana, ita ma gwamnatin, tun da kana mai ba da shawara, dole ne ka riƙa dubi ga abubuwan da ya kamata ita gwamnati ta yi, wato a haƙƙin ma'aikaci ɗin. A baya can ana samun matsaloli na za ka ga a takardar biyan albashi, payroll, sai ka ga akwai sunayen waɗanda akwai su a cikin wannan takarda, amma kuma a zahiri ba aiki suke ba. Wato suna amfani da wannan damar wasu su sa sunayen wasu domin su amfana da abin da za a sa na albashi. Ko wannan ofishi yana dubi da haka ko kuma bai rataya a ƙarƙashin wannan ofishi ba?
To ai duk wani al'amari da ya shafi na rashin gaskiya, ko ya shafi wannan ofis ko bai shafi wannan ofis ba, ai ina ganin ba mu yi kanmu adalci ba in ka san inda aka yi ha'inci ka zanna kai shiru. A wani abu ne wanda ko a wancan lokacin ba mu yarda da irin wannan. Wanda duk yayi abin da ya kauce ma doka ta aiki ko a ƙungiyance ko a gwamnati, ai akwai hukunci da aka aji na daidai irin laifinka, daidai irin hukuncin da ya dace a yi ma. To in har ko za mu kauce ma wannan, to ba neman ci gaba muke yi ba. Saboda haka a yanzu a matsayina na mai ba gwamna shawara, ai wani abu ne wanda za mu yi ƙoƙari ƙwarai da gaske mu ga cewa ita kanta gwamnati ma'aikata sun yi mata adalci, sun bi dokokin aiki, sun yi abin da ya dace. In an yi haka shine aikin zai inganta. Sannan kuma inda ma'aikaci ke da haƙƙi a gwamnati, a kulle halin shirye take ta ga cewa ta ba shi haƙƙin shi domin ya samu damar da shi ma zai gudanar da aikin shi cikin mutunci, cikin sauƙi, ba tare da wani tsangwama ko wani matsala. A wannan shi ne al'amarin.
To duk da yake ba daɗewa kuka yi ba a ofishin nan, duk da haka za mu so mu ji wace irin nasara ce kawowa yanzu wanda za a iya cewa ka samu ko kuma za a iya cewa wannan ofis ya samu.
To alhamdulillah, nasara ta farko dai idan ka diba daga lokacin da muka yi har zuwa yanzu ba a samu wani matsala ba ta tsakanin gwamnati da ƙungiyoyi na ƙwadago. Wannan nasara ce babba, domin duk lokacin da aka ce yau ana cikin rikici na ƙungiya da gwamnati, gwamnati da ƙungiyar ƙwadago, za ka tadda aikin kanshi ba zai inganta ba. Sannan akwai hanyoyi da muka hiddo na zama da su ƙungiyoyin, muna tattaunawa akai-akai, domin duk lokacin da ka nisanci wanda ke shugabantar wani ɓangare na al'umma, to ana iya samun matsala. Amma zaman da muka zama kusa da kusa da su, Duk lokacin da ke da wata matsala, ƙofofin ofishina a buɗe suke, a zo a zauna a tattauna, a ga kuma cikin ƙanƙanin lokaci an yi maganin wannan matsala ɗin. Shi ya sanya Katsina tana cikin jihohi na farko wanda za ka tadda ba matsala tsakanin ƙungiyoyin ƙwadago da kuma ita kanta gwamnati. Wannan ofis ɗin shi ke ƙoƙarin ya ci gaba da gudanar da irin wannan al'amari. Sannan mun hiddo hanyoyi na yin bita ta yadda za a samu ci gaba tsakanin yadda za ka yi shugabanci a matsayinka na shugaba na ƙungiyar ƙwadago da kuma shi kanshi wanda ya fito daga ɓangaren gwamnati. Mai girma gwamna shi ya ba mu dama muna yin training da Michael Imoudu National Institute da kuma wasu wurare wanda suke ba da bita dangane da dokoki da wanda suka shafi ƙwadago da kuma sabunta aiki.
Ita wannan bita kamar ana ɗaukar ma'aikata ne a je a ba su bita ko ya take?
Akan ɗauki shugabanni, because idan ka ɗauko shugaba wanda bai san yadda ake tafiyar da harkar ƙwadago ba, wani abu ne wanda ba a yin shi bara da kai. Dole sai an zama akwai ilimi na yadda za ka tafiyar da abubuwa ɗin nan. To wannan abu ba ƙaramin abu ba ne ba, wanda domin shi ke inganta al'amura na yadda za ka yi shugabanci su waɗanda kake shugabanta da kuma yadda za ka zanna da su kansu jami'an gwamnati, ganin hanyoyi mafi sauƙi na yadda za ka samu haƙƙin su ma'aikata da kake wakilta.
To amma a gurguje, kafin shigowarka wannan ofishi, ina ne ka yi aiki?
Na yi aiki wanda ma'aikatan lafiya, sannan kuma a ƙungiyance na yi aiki a matsayin chairman na ƙungiyar ma'aikatan lafiya na jihar Katsina, sannan kuma na zo na yi mataimakin shugaba na ƙasa wanda ke shugabantar arewa maso yamma da jihohin Najeriya, sannan kuma na zo na yi mataimakin shugaba na ƙasa baki ɗaya. Wannan su ne abubuwan da na yi, wanda sannan kuma ina shugaban ƙungiyar ƙwadago na jihar Katsina, sannan kuma na shekara kusan kamar 12 ina sakatare na ita ƙungiyar ƙwadago na jihar Katsina ɗin.
To shigowarka wannan ofishi da kuma gogewa ko a ce gogayyar da kwarannin da aka sha wajen aiki ya ƙara ma basira wajen yadda za ka shigar da wannan, wajen yadda za ka tafiyar da wannan ofishi?
Alhamdulillah, ya ƙara mai, saboda ai wani abu ne wanda da muke zuwa muna ƙoƙarin ƙwato ma su ma'aikata ɗin. Yau ni ina cikin waɗanda wurinsu ne za a zo a ƙwata. So kaga wani al'amari ne wanda zai kawo sauƙi. Ka san yadda wancan ɓangaren yake, kuma yanzu ka shigo wani sabon ɓangare wanda shi ma ɗin duk wani al'amari ne na yadda za a inganta zamantakewa ta aiki ɗin, a samu zaman lafiya, a samu ci gaba a jihar Katsina.
To ranka ya daɗe, ko wannan ofishi ya taimaka matuƙa wajen ganin cewa an samu daidaito tsakanin ƙungiyoyin ƙwadago da kuma gwamnati, saboda a can baya za ka ga ana samun tirjiya akan wasu al'amura, gashi yanzu an kafa wannan ofishi. Ko wannan ofishi ya ba da gudunmawa wajen ganin an samu fahimta tsakani?
Bari in ba ƙaramin misali, kamar yanzu da aka zo magana wannan ƙari na albashi. A wannan karan an hiddo komi, abin da ke shigowa gwamnati, abin da take samu a gida, abin da take kashewa albashi, dukkan komi an yi shi a bayyane, wanda a wancan lokacin ba a samun haka. Wannan bayyana komi da mai girma gwamna ya ba dama aka yi, kusan shi ne ya sauƙaƙa duk wata hatsaniya da za a iya samu. Aka yi abin nan cikin sauƙi, because ba ka iya bayar abin da ba ka da shi. Komi da ake nema ga shi ka gani, saboda haka duk abin da za ka nema ba zai wuce abin da ka gani ɗin nan ba. Shi ne gaskiyar bayani. So wannan ofis ya taimaka ƙwarai da gaske, kuma zai ci gaba taimakawa bakin gwargwado.
To jama'a, duka duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan, kuma insha Allah wani lokaci za mu ƙara ziyartar mai ba gwamna shawara a wannan ofis domin jin wasu ababuwa na ci gaba wanda suka shafi wannan ofishi. Amma kafin nan, a madadin ita wannan kafa ta sadarwa, wato Bakandamiya Rediyo da Talabijin, da kuma abokan aikinmu waɗanda suke ƙoƙari wajen ganin cewa ana kawo muku ababuwan da suka kamata, musamman Sani Sa'idu Farfaru, ni Husaini Bako Da na gabatar da wannan shiri nake cewa bisalam.
Mu tai gida mu laɓe. Allah jihar Katsina. Mu tai gida mu laɓe. Allah jihar Katsina. Mu koma can jihar Katsina. Allah jihar Katsina. Katsinawa sai a ƙara shiri kuma daura wa a dage ƙafa. Allah jihar Katsina. Mu ma mun sami jiha Katsina.